Ta hanyar wata wasiƙar da suka aike wa jakadan China a ranar Litinin 6 ga watan Mayu ne hukumomin jamhuriyar Benin suka sanar da ɗaukan matakin hana jigilar ɗanyen man Nijar da ya kamata a fara fitarwa zuwa kasuwannin duniya. Wannan wata hanya ce da shugaba Patrice Talon ya bullo da ita da nufin matsa lamba ga hukumomin mulkin sojan Nijar don ganin sun buɗe iyakar ƙasar da ke ci gaba da kasancewa a rufe. Wata majiya a ma'aikatar man fetur ta ce ya zuwa wannan lokaci Nijar bata samu takardar da ke sanar cewa Benin ta ɗauki wannan mataki ba. To amma wani jigo a ƙungiyar Front Patriotique ta masu goyon bayan CNSP, Bana Ibrahim, na ganin matakin na Benin magana ce ta tsakaninta da China.
Yarjejeniya da ya ƙunshi wannan bututu na mai kala biyu ne. Akwai wanda ya shafi ƙasanmu, wanda ya tashi daga Agadem zuwa har iyaka da ƙasar Benin. Akwai kuma yarjejeniya na biyu wanda ya haɗa kamfanin nan na China da ƙasar Benin.
Barazanar kutsen da aka yi hasashen za a iya fuskanta daga dakarun da Faransa ta girke a Benin ne hukumomi suka ayyana a matsayin dalilinsu na ƙarfafa matakan da suka dakatar da zirga-zirga ta ɓangaren Nijar. Yayin da a ɓangaren Benin ake kallon abin tamkar wani matakin huce takaici sakamakon yadda shugaba Talon ya kasance na gaba-gaba lokacin da sai da yawo ta ƙaƙaba wa Nijar takunkumi. Masanin tattalin arziki kuma mai sharhi kan al'amuran ƙasa da ƙasa Isu Bubakar Kado na ganin ya kamata ƙasashen biyu su jingine dukkan wani bambance-bambance don neman mafita.
Tsakaninmu da Benin akwai wata komishin wadda aka ce ma Benin Nijar, ya kamata a tara su, a zamna, a tattauna, a ga menene matsalar. Tunda harkar ta shahi tattalin arzikin ƙasa, ta shahi talakawa da 'yan ƙasa, ba harkar siyasa ba ce. A zamna a tattauna a ga menene ke hana ruwa gudu. Kuma tun harin ma da aka kucece kucece tsakaninmu da Benin, muka ce in an ga kamar abun bai yi wa, a yi hanya ta fetur wadda za ta kai for wancan na Lome, a buɗe mataca ta mai nan Gaya, kuma a yi wani ɗan port sec wanda za a zo ana sayan man mu.
Tashar jirgin ruwan Kwatano ita ce mafi kusa da 'yan kasuwar Nijar, kuma tana samun galibin kuɗaɗen shigarta daga hajojin da 'yan Nijar ke oda daga waje. Saboda haka rufe iyaka a tsakanin Nijar da Benin yau akalla watanni 9 mataki ne da ya matuƙar haddasa koma bayan tattalin arziki ga ƙasashen biyu makwabtan juna. Alhaji Yakuba Dan Maradi shine shugaban ƙungiyar Siyan ta 'yan kasuwar Import Export.
Kaga dama akwai kayanmu da ke can Benin wanda mu samu sun shiga hannunmu ba har yanzu, kuma in wanga abun ya zo ya karu, to ina ganin abun zai yi yawa, kuma abun in ba a yi hankali ba in irin wannan tana samuwa, to zai kai ma ga inda abun da ba a so. Tun da ka san akwai manyan ƙasashe wanda suka ɗauki alƙawalin cewa sai sun ga irin yadda za su rikita mana al'amarinmu na cikin gida.
A shekarar 2019 ne Nijar da China suka cimma wata yarjejeniya da ƙasar Benin, wacce a ƙarƙashinta aka amincewa kamfanin CNPC na haɗin gwiwar Nijar da China ya shimfiɗa bututun mai mai tsawon kilomita kusan 2,000 a wani yunkurin fitar da man ƙasar zuwa kasuwannin duniya. Aikin da ya kammala a Disambar 2023 da nufin fara lodawa a watan nan na Mayu daga tashar jirgin ruwan Seme. A watan Afrilun da ya shige, gwamnatin Nijar ta sanar da cin bashin miliyan 400 na dala daga ƙasar China, waɗanda za a biya da ɗanyen mai a tsawon watanni 12. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.